Amma ɗan fim bai san hanyar da zai bi ya je ya karɓo wannan haƙƙunan nasa ba. Akwai wasu ƙungiyoyi wanda da su ne a tsakiya, kuma akan ɗan saka son rai a ciki. Amma wannan hukumar ta tace fina-finai, tun da ta yi tana son wato haɗin kai na 'yan fim, idan ta tsaya musu duk irin waɗannan damammakin za ta bi ta je ta karɓo. Daga wannan makarantar na fara, sai da na tafi har biyu ke na je na mass comm ta salar wannan makaranta. Saboda haka na san amfaninta. Tsari shine hukumar tace fina-finai ta yi wani hoɓɓasa dan ɗan fim ya yarda lallai gyara shi ta zo yi ta hanyar maslaha da taimakonsa. Ya tafi gurin gwamna ya roƙo a raba wannan kuɗi biyu, ɗan fim ya biya rabi ije i karatu, gwamnati ta biya mai rabi ije i karatu. Saboda haka waccan kasuwa local market da ɗan fim yake da ita babu ita. In ya fim ɗin ka tambaye shi ina zai kai fim ɗin, iyakaci ya kai shi gidan TV ko ya ɗora a YouTube. Akwai kuma kasuwanni, platforms da yawa na duniya da ake sayar da haja, amma fa ba za ka iya gano su ba har sai ka yi karatu.
To, da farko dai sunana Haiba.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta.
To, ita idan aka ce wato hukumar tace fina-finai in ta ce a yi rijista ba laifi ba ne ba. To amma ina kallon ko ina ganin cewa ya kamata komai a yi a dinga kallon yanayi kafin a aiwatar. Farko ina ganin abin da ya kamata a fara yi, ita kanta hukumar tace fina-finai akwai wasu ko wani shugabanci da ta yi a baya wanda 'yan fim ɗin nan suke ganin cewa wannan hukuma, waɗannan shugabanni na gurin sun haɗa, ko kuma ɗan fim yana kallon wannan gurin a matsayin kamar mutuwaransa. Idan ka ce masa hukumar tace fina-finai, yana ganin kawai wannan gurin shine ya lalata masa sana'arsa, shi ya tunzura shi, shi ya ɓata mai harkokinsa. Saboda haka da za a yi ƙoƙari a fara gyara mu'amala tsakanin 'yan fim da wannan hukuma, domin in babu 'yan fim ba wannan tebur, ba wannan hukuma. Saboda haka a fara dawo da alaƙa tsakanin ɗan fim da hukumar tace fina-finai, yanda ɗan fim zai yarda da cewa wannan guri yanzu gidansa ne. In ka ce mara hukumar tace fina-finai, madadin ya ji zuciyarsa ko gabansa ya faɗi, to lallai ya ji cewa gidansa ne. Wannan hukuma akwai hanyoyi da za ta iya bi don ta taimaki ɗan fim idan ɗan fim ya ba ta haɗin kai, amma fa ba zai ba ta haɗin kai ba sai ya yarda cewa gidansa ne. Na farko, ana jifan mu 'yan fim da rashin ilimi. Ina iya tunawa a lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙirƙiri makaranta sungulungudum, wato Film Academy ta 'yan fim ce. Yanzu wannan makaranta ina ga wannan gwamnati da ta dawo tana ƙoƙarin dawo da wannan martabar wannan makarantar. Saboda haka wannan hukuma ta bi hanya in ta gyara alaƙar ta, ɗan fim yadda cewa wannan gidansa ne, to wannan hukuma ta tafi gurin gwamnati yanda aka bi makarantu aka rarrage musu kuɗin makaranta, nawa ake registration, nawa ake biyan kaza, su ma a datsa kuɗin biyu, gwamnati ta biya musu rabi, su ma su biya rabi, su zo su yi ilimi. Ilimi shi zai magance duk wata matsala. Wallahi idan ka ba wa 'yan fim cikakken ilimi akan harkar fim, to wannan ka bi wancan ko ka tantaro wancan, ba sai ka ce a zo a yi rijista ba, su da kansu sun san muhimmancin ta, za su zo su yi. Sannan wannan hukuma za ta yi amfani da wannan dama a matsayinta na gwamnati. Akwai royalties, wasu haƙƙuna na mallaka da aka tauye wa 'yan fim. Na farko, akwai gidajen TV gida da waje da suke nuna fina-finan Hausa wanda babu yardar mai fim. Akwai gidajen rediyo da suke saka waƙoƙi, duk da wasu gidajen rediyon suna biyan royalties ta gwamnatin tarayya, amma ɗan fim bai san hanyar da zai bi ya je ya karɓo wannan haƙƙunan nasa ba. Akwai wasu ƙungiyoyi wanda da su ne a tsakiya kuma akan ɗan saka son rai a ciki, amma wannan hukumar ta tace fina-finai tun da ta yi tana son wato haɗin kai na 'yan fim, idan ta tsaya musu duk irin waɗannan damammakin za ta bi ta je ta karɓo. Domin in ka ce mutum zo ka bi ni, zai ga cewa to me benefit ɗina in na bi ka? To irin waɗannan ina ganin idan aka yi wannan, ina ganin za a samu kyakkyawar maslaha, amma ba a wannan lokacin ba, lokacin da ake cikin masifa. Ni yanzu ka ce min za ka yi min rijista, ina son rijistar, amma in ka zaɓi ɗaya in baka kuɗin ko in ma rijista, zan karɓi kuɗin in je in ci abinci. Gaskiya ne, duba da yanayin da ake ciki. Ba kuma haka yana nufin ina yaƙar rijista ba.
A'a, in lokaci ya zama wajibi a je a yi shine.
Yanzu ita waccan maganar makaranta da kai, wani tsari kake fata ka ga an yi shi a wannan gwamnati domin 'yan Kannywood ɗin su amfana, ganin yadda tsadar rayuwa ta hauhawa?
Kamar yadda na faɗi, idan registration ya kai 50,000 ko 60,000, dan ni na taɓa yin makarantar, na san alfanunta kuma na san har inda ta kai ni. Daga wannan makarantar na fara sai da na tafi har biyu ke na je na mass comm ta salar wannan makaranta. Saboda haka na san amfaninta. Tsari shine hukumar tace fina-finai ta yi wani hoɓɓasa dan ɗan fim ya yarda lallai gyara shi ta zo yi ta hanyar maslaha da taimakonsa. Ya tafi gurin gwamna ya roƙo a raba wannan kuɗi biyu, ɗan fim ya biya rabi ije i karatu, gwamnati ta biya mai rabi ije i karatu. Wannan makaranta idan kai ta ilimin da ka samu, yanzu kasuwar duniya, wato kasuwa ta koma wato kan intanet. Intanet ɗin nan kuma sarrafa shi sai da karatu. Saboda haka waccan kasuwa local market da ɗan fim yake da ita babu ita. In ya fim ɗin ka tambaye shi ina zai kai fim ɗin, iyakaci ya kai shi gidan TV ko ya ɗora a YouTube. Akwai kuma kasuwanni, platforms da yawa na duniya da ake sayar da haja, amma fa ba za ka iya gano su ba har sai ka yi karatu. Ina daɗa jaddadawa a gyara mu'amala, a haɗu a zo a gina rayuwar bisa doron ilimi, domin daman fim ba na jahilai ba ne ba, na masu ilimi ne. Duk wanda ya san tarihin fim a duniya, wani in ka ce masa ya je ya karatu sai ya ce ina ruwan acting da karatu. A'a, ba haka ba ne. In ka iya acting ɗin, ba na so in kama sunan wasu, suna nan ana cewa fim ya faɗi amma har yanzu ba su faɗi ba. Kuma in ka kalli abin da ya taimake su, wannan karatun da suka yi ne yasa gashi ana cewa an faɗin amma su ba su faɗi ba, da su ake damawa. Sai ran da suka faɗi gaba ɗaya suka tafi kabari, ta watakila kuma abin da suka bari, content ɗinsu da suka bari, iyalansu su ci gaba da mora saboda sun ɗora musu shi bisa doron ilimi.